Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗauki hankalin mutane bayan mutuwar bajamin malami Oba Jagora Sheikh Abubakar Giro shine wata hira ta musamman wacce Malam Zahraddini mai shafin DW Hausa da shi, inda ya ba da labarin doguwar tafiyarsa a cikin harkar da'awa. Malam ya ambaci abubuwa masu muhimmanci waɗanda bai kyauta a ce mutum ya ji su ba ba tare da ya fa'idantu da darussa masu yawa a ciki ba. Da haka ina kwaɗaitar da kai da kalli wannan hira daga farko har ƙarshe, domin na ɗaya za ka ƙara ilimi, na biyu za ka ɗauki darussa a cikin rayuwa masu matuƙar amfani a rayuwarka ta nan gaba.
Cikin shekaru sama da 40 da kuka kwashe kuna aikin da'awa, akwai wani ƙalubale wanda ya tsaya maka a rai wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Wallahi malam, ban taɓa mantuwa da rabuwar da ƙungiyar Izala ta yi. Wannan abun baya yi min daɗi wallahi. Ina jin ciwon rabuwar nan na ƙungiyar Izala. Wallahi wannan sai in na mutu ba zan manta da wannan rabuwar ba. Kuma ban san hanyar da zan bi ƙungiyoyin nan su zama abu ɗaya saboda a rage husuma da juna da cin juna da a habaice-habaice. In baka hankali ba ma ka kahirta, don za a sa ka ka kawo aya ka don ka kare ƙungiyarka, alhali aya ba akan haka ta sauka ba kuma ba shi take nufi ba. A Najeriya, in kana neman mutumin da ya shiga sako-sako a Najeriya gaba ɗayanta Najeriya, daga Lagos ɗinta har Maiduguri ɗinta, daga Argungu ɗinta har Mubi ɗinta, duka Najeriya, ka samu wanda ya shiga cikin Najeriya sako-sako da da'awa kamata, wallahi malam waya gare shi a cikin Izala ko a cikin ɗariƙa. Ka samu mutumin da ya shiga Nijar kashi 1 bisa 10 kamar yadda ni shige ta, wallahi malam waya gare shi. Na shiga Nijar dama da hagunta, mafi yawa ƙungiyoyin nan duka na sunna tare da ni aka assasa su. Balle ka je Benin, ni ne kafa ƙungiyar sunna a Benin Republic, ko in ce ni ne jagoranci haka. Daɗa balle ka je Togo, balle ka je Ghana, balle ka je Cote d'Ivoire, balle ka je Burkina Faso, ka ce za ka je Gabon, za ka je Kamaru, za ka duk waɗannan wurare malam. Wallahi malam an samu tasiri mai yawa.
To shakka maka kuna da shekara nawa kuka fara harkar da'awa?
Na fara da'awa ina da shekara 19 kenan.
Wasu aƙidu bacin wato sunna da malam ya karatu a wuraren?
Eh, mafi yawan malaman da muka yi karatu gare su ai ɗariƙa suke yi. Kusan ana iya su adda kashi 70, domin kar ku manta ko da sunna ta taho kenan ta same mu almajirai. Don haka ya sama da zuwanta sai muka rungume ta muna yin wa'azi.
To a baya bayan nan lokaci zuwa lokaci wasu na yaɗa labaran boge cewa Allah ya wa Sheikh Giro Argungu rasuwa. Shin me za ku ce akan wannan jita-jita da ake yaɗawa lokaci zuwa lokaci?
To wallahi malam, ni ko amin tambayan nan ban san ansar da zan bayar ba, saboda ni ma haka nake ta ganin su. Ka san yanzu manyanci ya shiga, kuma akwai rashin lahiya da ke addaba na lokaci-lokaci, to wasu sai su ɗauka. Sannan abinda na samu labari, akwai malaman tsibbo wayanda suke ta haɗa ayyuka don su ga cewa ina yawan takura musu, har suna kira na ma ga waya suna wani ɗina. To watakila ko suna ke gaya musu ai gobe gobe ne zan mutu ko na ma mutu. Wallahi ni dai ban sani ba gaskiya. Sallallahu wasallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda da yawa daga cikin ku suna labari, sunana asalin sunana Abubakar Abdullahi Giro, amma 'yan jarida suke cewa Abubakar Giro Argungu saboda suna lura da ni mutumin Giro ne. Duk da gaskiyar magana shine ba Giro aka haihe ni ba, an haihe ni ne wani gari da ake ce Masuru, shekara ta 1962. Kuma abin da ya faru shine mahaifina ya rasu, sai wanshi wanda suke uwa ɗaya ana kira ne Abdullahi, sai ya ɗauke ni daga nan Suru sai ya mai da ni Giro, kamar kilomita 12 ko 13 tsakani da Suru. To a nan ne sai ya shigar da ni a makaranta. To wannan makaranta da aka sa ni ta allo, makarantar Liman Abubakar Sabo, shi yasa sai suna ya ci gaba da tafiya da Abubakar Giro.
Aka goge Abubakar Suru saboda na shiga firamare da wannan suna, kuma na wannan dattijo shi ya kai ni firamare. Don haka sai aka dinga amfani da sunan shi na Abdullahi, Abubakar Abdullahi maimakon Abubakar Sa'ad. Don Sa'ad shi ne mahaifina, basarake ne na gargajiya a garin Suru, shi mai dajin Suru ne. Amma tun da wannan shi ya kai ni makaranta, sai sunan shi ya ci gaba da tafiya. Kuma akwai malamai da yawa a tarihin Giro waɗanda suka karantar da ni allo da sauran littattafai kafin daga bisani mu ɗunguma mu sake komawa ƙasa Argungu, wani gari da ake ce ma Gulma. Mafi yawan malaman da ne karatu wurinsu na zaure suna Gulma. Akwai musamman Shehu Adamu, shehi, babban shehi ne na ɗariƙa. Akwai Shehin Goro, akwai Malam Hassan Ɗoye, akwai Malam Adamu Sabon Gari, akwai Malam Gero, Umar Gero, sannan akwai su Sheikh Ustaz waɗanda duka yake a Sabon Gari. Duka an dai karatu wurare da yawa ga mutane. Sannan na koma Lailaba. Can kuma Lailaba na samu malamai waɗanda suka yi karatu gare su bayan su Malam Dawudu Gulma. Akwai Malam Suleiman mai uwan miya Tunga Zazzagawa, akwai Malam Natsini, Malam Salisu, akwai kuma Malam Adamu, duka dai sauransu. Daga baya muka dawo, kafin yi auren farin kenan, muka dawo Argungu, za a ce kusan 1988 muka dawo na Argungu, sai kuma karatu ya fi ƙarfi wurin Sheikh Bala Dankal. Dama tun zama na Gulma da Sauwa da Dabire da Lailaba duka ina tahowa nan, ina Wuke na Argungu wurin Sheikh Bala Dankal, ina ɗauka ilimi a wurin shi. Kamar yadda aka sani, na yi Teacher Training College ko Government Teachers College daga baya a garin Bunza, bayan na yi primary shekara.
A Sokoto kenan.
A da muna Sokoto State. Daga baya sai aka ɗaga Kebbi daga Sokoto, aka yi jihar Kebbi kenan 1991 aka yi jihar Kebbi. Saboda haka sai komi namu ya komo Kebbi Kebbi. Amma da mu ko da muka yi firamare, muka yi sakandare, ai duka muna ƙarƙashin Sokoto State. Shi yasa ma interview duk da muka yi mafi yawa Turaki Model Primary School, in mun je interview na Federal Government College a Sokoto can muke yi. Don haka wannan ya nuna kenan daga baya ne aka yi jihar Kebbi. Kuma na tafi domin karatu, ci gaba da karatun boko a NCE a Sokoto zamanin Dr. Liman Suru, yana provost na College of Education. Zuwa dai ƙarshe wasu dalilai suka sa kuma da'awa dai ta ɗauki hankali na ƙwarai. Don haka muka koma gida bayan rasuwan mahaifiyata again. Na koma gida domin wasu abubuwa da dalilai. To mun zauna shekaru da yawa haka nan harami ma akwai su Sheikh Abdulrahman Ijlan, wanda duk wanda ya san shi kusan mafi yawa ana ganin mu tare ko a intanet, ina yawan kusantuwar shi da ɗauka ilimi a wajen shi wa haka za. Saboda haka wannan shine takaitacce, amma dai ban samu dama na tafi wani ƙasashen waje domin yin karatu ba. Amma dai kamar yadda aka sani, an samu dama an yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, wanda cikin abin da nake farin ciki shine na kafa ƙungiya ta addini hannan garin Makka insha.
To kamar Sheikh, a wanne lokaci kuka fara harkar da'awa, tafsiri da wa'azi da ake?
Gaskiya harkar da'awa, kamar yadda kuna da labari, tun ina yaro na fara harkokin da'awa. Don karanci ba na iya mantuwa dai a ce akallan 1980 na fara harkokin da'awa. Kaga in ka ƙirga za su baka shekara 40 kila da huɗu ko kuma da biyu dai za a ce. To a wannan lokaci, tun lokacin na fara harkokin da'awa. Tafsir, na fara tafsiri ne a ɗakin gari, ina jin 1980 zai zama ko da uku ne na fara tafsiri a ɗakin gari. Daga nan kuma aka mai da ni Ilela. Can bayan an yi Kebbi State, an hidda mu daga Sokoto, sai Sokoto suka kai ni Ilela kenan 1991. Daga nan kuma sai aka sake mai da ni Niger State, mai martaba Sarkin Bargo kuma ya nemi a kai ni fada shi. To nan na ɗauki lokaci gaskiya, don shekara ta 10 tare da shi muna tafsiri fada shi, sai da ma ni sauƙi Bakara zuwa Nas.
Na tafsiri, sai Allah ya mai rasuwa. Ɗanai sarki mai martaba Ishaq ya kama shekara 4 ina tare da shi, shi ma aka cire shi, sai ƙane ne ɗan Toro, Haliru ɗan Toro sanata, sai kotu ta bashi wannan sarauta. Shekara 2 muka yi da shi, sai aka ne mai da ni wurin Babu Mai Mangoro a Adamawa. Can kuma Adamawa ni zauna ni shekara 4 zuwa 5. Daga nan Adamawa kuma sai aka sake wani Kadi Sambo ya rasu a Niger, sai aka sake kawo ni Mina, ni sake shekara 4 zuwa 5. Can ma wancan sarki ɗan Toro ya rasu a can Bargu. To kaga yanzu kamar na zama ɗan gida, sai aka sake dawowa da ni Bargu ga sabon sarki, sai na shekara 3 tare da shi. Shine sai mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora, Alhaji Sa'idu na Maska, ya ce ina dawo da ni dai Kwantagora a wurin masarautar shi, sai na dawo nan. Bayan na yi shekara 3 kuma ba a ɗauke ni ba, saboda sabon sarki mai martaba ya nemi cewa yana so a bani da shi gwamnan Niger Abubakar Sani Bello da 'ya'yan ƙungiyarmu na Jibwis, musamman shi Sheikh Aliyu Adarawa da sauran 'yan kwamitotanmu, aka dai hana mini barin garin. Yanzu ina garin kusan kenan shekara 5 yanzu ake nema kenan, da shekarar da corona bata bari aka je ko ina ba, Argungu muka yi tafsir a ɓoye. Kamar dai haka dai har yanzu ina Kwantagora ga abin da ya shafi tafsiri na Ramadan, insha Allah.
To Shek, maka kuna da shekara nawa kuka fara harkar da'awa?
Na fara da'awa ina da shekara 19 kenan, domin na gama sakandare ina da shekara 18 na gama sakandare. To sai ni shekara guda muna almajiranci, daga nan dai shekaran nan guda sai na fara da'awa har zuwa yanzu ga kuma ana na ana yi insha Allah.
To auren fari fa, kamar kuna da shekara nawa kuka yi shi?
Na yi auren farko ne 1000, kasan da yake yanzu kenan rayuwar maraici ne a Gero, kaga zai wahala a ce na yi aure da wuri saboda maraye kuma da kana zaune wuri da riƙonka ake wurin, kuma mafi yawa gashi an saka makaranta allo. Don haka 1900 da wajen 88 sannan ni samu dama ne aure. Bayan kuma na gama sakandare tun wajen da 82, amma sai da wajen 88 na samu ne auren fari. Babu shakka wannan shine insha Allah.
To a taƙaice kamar su wane ne da wane ne za a iya cewa waɗannan su ne malaman malam da suka taimaka masa wurin samun ilimin da yake da'awa da su?
To wannan sanannen abu ne cewa limamin farko da ya fara karantar da ni allo shine liman, ana kira ne Liman Sabo, ma'anan shi Liman Abubakar Sabo, limamin juma'a ne na Gero. Har yanzu mutane in suka rake ni muka ta gida Gero, nakan ce, akan ce musu to kun ga makarantar da ya fara karatun allo tun Basimi Ara Alilalan Haƙuri. Baya ga wannan akwai Malam Yakubu Ilela, shi ma an yi karatu gare. Akwai Malam Umar Gero, an yi karatu gare shi. Malam Umar Kalabanga, mutumin Tambuwal ne, shi ma an yi karatu gare shi. Sannan sanannen abu ne Sheikh Bala Dankal, shi da kanshi yana alfahari cewa yana cikin manyan almajiran shi. Balle an taya Gulma, malamai kamar da na faɗa ga sunan da yawan gaske, su Malam Hassan, su Malam Adamu Sabon Garin Gulma, su Malam Dawo, su Malam Hassan Ɗoye, su Malam Mai Riga bakin kasuwar Gulma. Malamai ga sunan da yawa gaskiya, suna kai wajen 10 a cikin gari ɗaya. Don in ne karatu wurin wannan, kafin in ta firamare karantarsuwa sai na je wannan makaranta. In na dawo ni wanka na je firamare, an dawo akwai malamin da zan je wurin shi bayan azahar. Bayan la'asar akwai wanda kuma zan je wuri ne, akwai kuma wanda za mu je wurin shi bayan magariba, akwai wanda bayan isha'i kuma zan ƙare karatu a wurin shi. Haka muke ta yi har Allah ya kawo mu ga wannan matsayi. Akwai wani dattijo a Sawa, shi ma ya rasu, wani hakimi. Sannan kuma Laila ba kamar yadda ni faɗa, akwai shi Malam Suleiman Tunga Zazzagawa mai uwan miya, akwai Malam Salisu mai uwan miya, akwai Malam Adamu na Tsimi, su ma duka an yi karatu gare su, masha Allah. Sannan banda mahadarori da muka yi ta yi a nan Makka kamar yadda na faɗa wajen Sheikh Abdulrahman Ijlan.
Na to kamar akwai wasu malamai na wasu aƙidu bacin Wato sunna da malam ya karatu a wuraren?
Eh, mafi yawan malaman da muka yi karatu gare su ai ɗariƙa suke yi. Kusan ana iya cewa su adda kashi 70, domin kar ku manta ko da suna ta taho kenan ta same mu almajirai. Don haka ya sama da zuwanta sai muka rungume ta muna yin wa'azi. Kenan kafin ka fara wa'azi ai dole akwai wani kenan da ya karantar da kai. To waɗanda suka mana karatun nan gaskiya, in dai ba irin su Sheikh Bala Dankal Argungu ba, mafi yawancin su gaskiya malaman ɗariƙa ne. Akwai waɗanda za a cewa ba ɗariƙa suke ba kuma su ba 'yan izala ba ne, kama shi Malam Umar Kalabanga na Tambuwal, kaga duk waɗannan ba 'yan izala ba ne.
To da yawa daga cikin mutane suna cewa kun yi karatu a wuraren malaman ɗariƙa, me yasa kuka bar ɗariƙa kuka koma?
Ai malaman nan da muke karatu wurinsu, wallahi za ka sha mamaki, suna gaya mana cewa wannan abun da suke a kan shi akwai kurakurai cikin wannan tahiya. Domin in baka manta ba, ai ita Tijjaniya yadda take da muna yara ba haka take ba yanzu. Akwai to tun lokacin in suka yi mana karatu suka gama, batun izala ma bata fito ba lokacin. Wallahi suna gaya mana, don kaga limamin da na fara karatun allo gare shi a Giro bai yadda da shin hida kyalle ba, amma ya yadda a ɗan gewaye a ɗora kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma bai yadda a aza kyalle ba. Haka muka zama da shi a Giro, kowa ya san shi da wannan ɗabi'a. To haka da muka ci gaba akwai malamai, kaga kamar Malam ɗan Godiya na Argungu wanda maulidi ke kawo mu gidan shi a lokacin muna yara, malaman mu na tahowa da mu. In ya tashi jawabi yana cewa jama'a, cikin abin da Shehu Tijjani ya karantar an caccanza, an shigo da wani abin da ba shi ne asalin dalilin zuwan ɗariƙa ba. Abin da ɗariƙa ta zo ta koya mutane zikiri da lazimi da yawan istighfari da sauransu. Ya ce amma yanzu an shigo da wani abu wanda ba haka ba. Sannan daga girman mu ma muna izala, akwai wani malami ya rasu, Sheikh Musa Fakai Argungu, shi ma ya sha gaya mini cewa su fa wanga bugun gaba da aka fito da shi da a ɗora zikiri ana mulmula a hidda matan aure ga titi suna zagayen gari, ya ce wallahi wannan bai cikin ɗariƙarsu. Wannan saboda haka su da kansu sun fara nuna mana cewa abin nan na da matsala. Saboda ka kaga kenan in ka girma ka ƙara karatu ka ƙara bincike za ka iya ƙara gano abubuwa da yawa. Amma har yanzu akwai abubuwa da yawa na ɗariƙa wanda muna yi, kama kaga suna da yawan azkar, tasbihi, su zauna su yi awa ɗaya awa biyu suna tasbihi. Muna yi, sai dai daɗa muna yi da ƙarƙashin karantarsuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To cikin shekaru sama da 40 da kuka kwashe kuna aikin da'awa, akwai wani ƙalubale wanda ya tsaya maka a rai wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Wallahi malam, ban taɓa mantuwa da rabuwar da ƙungiyar Izala ta yi. Wannan abun baya min daɗi wallahi. Ina jin ciwon rabuwan nan na ƙungiyar Izala. Wallahi wannan sai in na mutu ba zan manta da wannan rabuwar ba. Kuma ban san hanyar da zan bi ƙungiyoyin nan su zama abu ɗaya saboda a rage husuma da juna da cin juna da a habaice-habaice. In baka hankali ba ma ka kahirta, don za a sa ka ka kawo aya ka don ka kare ƙungiyarka, alhali aya ba akan haka ta sauka ba kuma ba shi take nufi ba, amma sai ka bi larabcinta ka juya ta inda bai kamata ba, ko kuma ka ji ka bi mutum sallah amma ka ji duk ba ka jin daɗi, alhali ya cika ƙa'idojin sallah da sauransu. Usman bin Affan radiyallahu an so a kashe shi, aka yi tawaye aka cire shi, 'yan tawaye suka cire shi suka naɗa kansu. Amma duk da haka Usman bin Affan, almajirai ne suka ce su ba za su bi su sallah ba, ya ce a'a, ku je ku bi su sallah, ai alfirqatu shar. Usman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an shi ma an zo haji da shi da su Mu'awiya a nan Mina, sai Mu'awiya ya cika sallah raka'a huɗu maimakon raka'a biyu. Sai bin Mas'udin ya nuna bai ji daɗi ba. Almajirai ne suka ce, dan shi malamin Ƙur'ani ne, suka ce mu yi zaman mu a namu tanti, mu ka dinga yi mana sallah raka'a biyu mana tun da haka annabi ya yi. Sai Usman Abdullahi bin Mas'udin ya ce a'a, alfirqatu shar, rabuwar musulmi sharri ce, don haka mu aje kasaru raka'a mu biyu, Na ƙasaru da Annabi ya ce mu yi, amma tabban Annabi ƙasaru ya ce a yi Mina da Arfa. Amma tun da abin ya zama haka, mu taimu bi shugaba mu yi sallah haka don kada rabuwar musulmi. To wannan abubuwa suna damuwa ta, kada mu taimu haɗu da Allah ba mu da ansar da za mu ba shi.
Na'am, to Allah ya daidaita.
To amin amin.
To a kamar shekaru wurin 43 da kuka kwashe kuna da'awa ɗinnan, kamar ta ɓangaren ka wanne irin ta'asiri za a iya cewa ko nasarori aka cimma?
Wallahi malam, ka san Allah yana cewa wa man nasaru illa min indillah. Nasara dai bata taɓa zuwa ma kowa ba sai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in kana magana dai mai wa'azi dai a duniya, a Afirka dai, wanda Allah ya kaddare ya ci nasara ga da'awar shi, nasara guda ce, shine ba a mutu ba ana yi, ba a kuma sani ba ko akwai ikhlasi Allah ya karɓa. Amma dai nasara ta aikace ta sabab, wallahi malam ba ni tsammani akwai wanda ya samu nasara kamar yadda ni same ta. Kaga zan baka misali a Najeriya, in kana neman mutumin da ya shiga sako-sako a Najeriya gaba ɗayanta Najeriya, daga Lagos ɗinta har Maiduguri ɗinta, daga Argungu ɗinta har Mubi ɗinta, duka Najeriya, ka samu wanda ya shiga cikin Najeriya sako-sako da da'awa kamata, wallahi malam waya gare shi a cikin Izala ko a cikin ɗariƙa, abin nan yana da waya. Sannan in ka dibi kuma aka fita Najeriya aka ce za a shiga Nijar, ka samu mutumin da ya shiga Nijar kashi 1 bisa 10 kamar yadda na shige ta, wallahi malam waya gare shi. Na shiga Nijar dama da hagunta, mafi yawa ƙungiyoyin nan duka na sunna tare da ni aka assasa su. Balle ka je Benin, ni ni kafa ƙungiyar sunna a Benin Republic, ko in ce ni ni jagoranci haka. Daɗa balle ka je Togo, balle ka je Ghana, balle ka je Cote d'Ivoire, balle ka je Burkina Faso, ka ce za ka je Gabon, za ka je Kamaru, za ka duk waɗannan wurare malam. Wallahi malam an samu tasiri mai yawa wanda yake kuma alhamdulillah ina cikin waɗanda suka jagoranci waɗannan abubuwa. Shi yasa ma aka yi taro na Afirka sai aka sami ni ambasada na sunna, saboda an lura da cewa da waya a samu wata ƙasa wadda saƙon manufar sunna ta JIBWIS ya kai wanda ba tare da a ce ban da wata alaƙa da wurin, wallahi yana da waya.
Na'am. To kamar akwai ɗazu akwai batun wata cibiya ta Islama da ke a Saudiya da kuka fara tunani.
Eh, Jaliyat, wato Jaliyat ministry ce ta addini wanda Saudiya gwamnati ta kafa ta, wanda ta yi shekaru tana tafiyar da aikace-aikacenta. To shekarar da Allah ya sa na fara da'awa na Makka, gaskiya ba da izini na fara ba. Na dai ci gaba da ina shiga masallatai cikin gari ina yin wa'azi sannu-sannu.
A nan Saudiya ke?
Nan cikin garin Makka, Hushin Bukur da Kullun Kwai da Wadi Zagala da Mai Cizo da Hara Kabawa da Hara Gobirawa, duka ina shiga ina wa'azi, muna ta gwagwarmaya da su. Ana aiko jami'an tsaro su tsaya daga nesa suna saitawa, suna ɗauka abubuwan da nika yi, har dai aka gamsu ba ɓadda mutane nake ba, kuma ba wata ƙungiya ce zan kawo ta fitina ba. Sai suka fara buga kaset hori 500 suka raba ma mahajjata. To daga nan dai har aka ga ya kamata a rubuta min lasi, don da na abin nan ba na san da ku wannan magana da na kawo muku lasisi na kun gani rubuce. Wannan shi yasa hawan ga masallaci ina yin wa'azi. Yanzu in ka diba duk gaba ɗaya wanga masallaci na nan Na kusa da mu wannan.
Masallacin harami ko na kusa da mu?
Ban taɓa wa'azi a cikin masallacin harami ba, don ka diba ma da waya ka ga wani baka fata zaune a bisa kujera. Amma dai in kana magana hurumin Makka, in Allah ya so za ka ga ko'ina. Ba ma da daɗewa ba da na zo Ramadan kun gani a midiya, an kira ni masallacin Bin Laden tare da babban limamin nan wanda yake kanin mahaifin Usama Bin Laden. To haka muka zauna dai muna ta da'awa gaskiya. Amma yanzu abubuwa sun ɗan yi rauni saboda matsaloli tun da corona suka zo, wasu abubuwa ba a walwale su ba har yanzu.
Na'am, to Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin, amin.
To a baya bayan nan lokaci zuwa lokaci wasu na yaɗa labaran boge cewa Allah ya wa Sheikh Giro Argungun rasuwa. Shin me za ku ce akan wannan jita-jita da ake yaɗawa lokaci zuwa lokaci?
To wallahi malam, ni ko amin tambayan nan ban san ansar da zan bayar ba, saboda ni ma haka nake ta ganin su. Kuma wani lokaci sanda ake yada su ina tsakiyar wani taro, ina tsakiyar taro, ina tsakiyar ƙoshin lafiya, sai dai a yada Allah ya min rasuwa. Ka san da yake kamar yadda na faɗa muku ina yawan tahiye-tahiye a cikin ƙasa, to da zarar aka samu ɗan wata fatara aka ɗan bajin ɗuriyata, sai ɗaya wani ya yi sanarwa ya ce ai ba ni da rayuwa. Domin yadda aka sani ba a san ni da zaune wuri ɗaya ba. In ka gani Lagos, in Allah ya so kana duba wani sati a ce maka ina Damaturu, daga Damaturu sai ka ji an ce maka ina Niger, ko kuma a ce na je Yamai ko na je. To inda duk ɗan kasan yanzu manyanci ya shiga, kuma akwai rashin lahiya da ke addaba na lokaci-lokaci, to wasu sai su ɗauka.
Shekaru.
Sannan abin da na samu labari, akwai malaman tsibbo wayanda suke ta haɗa ayyuka don su ga cewa ina yawan takura musu, har suna kira na ma ga waya suna wani ɗina. To watakila ko suna ke gaya musu ai gobe ne zan mutu ko na ma mutu. Wallahi ni dai ban sani ba gaskiya.
Wace shawara za ku ba mutanen da suke son su bi tafarkin ku na da'awa?
Wallahi malam, shawara da muke son mu bayar, kada a ɗauki uslubin da muka ɗauka a farkon kafa Izala. Don farkon kafa Izala abin na da zafi sosai, ba a fahimci juna ba. Yanzu kuma da yawa za ka iske masallatai na 'yan Izala, 'yan ɗariƙa sun ba da matansu da yaransu suna karatu. To yanzu mutum ya ba da matarka makarantarka, ya ba da ɗanai, kuma ka sake ɗaukar microphone kana kira ne kahiri ko kana kira ne mushriki, ni ina ga baka taimaka ma da'awarka ba. Kenan yanzu akwai buƙatar mutane su zama su haƙuri. Usulubu kuma na da'awa ya kamata ya zama ala basiratin ala ilm, ya zama na mutum ya kawo dalilan shi ya baje cewa ga abin da ya sani ce ga wada addini yake, ga dalilai, ga dalilai, ba da zahin rai da haɗa da jiha da duwatsu da ihu da zuwa wurin 'yan sanda da kotu da kahirta juna da buge-buge. Ina ga an wuce wannan matsayi. Ya kamata yanzu a yi mu'amala mai kyau. Faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu ya tazakkaru aw yaksha. Da kuma ana zaman hayaniya, ya kamata yanzu a yi zama na mu'amala da hali mai kyau, har mutum ya fahimce ka, ka fahimce shi ba tare da kun yi tashin hankali ba.
To malam, Allah ya ƙara lafiya. DW Hausa tana maka fatan alkhairi.
Amin, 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 amin. Masha Allah, barakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.